نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 18 ga watan Ramadan ban shekarar hijira 1444, yau 9 ga watan 4 watan April shekara 2023. Yau da ikon Allah za mu ɗora a karatunmu na tafsiri da muke yi duk sati, duk da cewa jiya ba mu samu damar gabatar da shi ba, amma mun bayani akan abin da yake da muhimmanci game da ranar yaƙin Badar. Shi ma wani darasi ne a cikin tafsiri. Allah ya samu amfani da abin da mu karanta. Za mu ɗora game da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tunawa Banu Isra'il irin falalar da ya masu, bi ma'ana fada'il kathira, falala mai ɗimbin yawa na alkhairai. To yau malam zai karanta mana wata matsala mai muhimmanci. Falati fadal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. واو على حسب ما قبلها، wato waw ta goyo bayanai na daga abin da ya gabata kafin a zo nan. Allah ya ba mu labari yadda Banu Isra'ila suka so, wato suka nema su ga Allah jahara a fili kiri da muzu. Sannan mun ga yadda Allah ya sako musu mai dutse a samansu. Sannan Allah ya somar da su suka mutu gabaki ɗaya. Sannan Allah ya tada ransu. To sai ce wa idh qulna dkhulu, ay wadhkur, ka tuna, ay wadhkur lahum, ka tuna musu, idh qulna, a yayin da muka ce musu udkhul ko udkhulu alqarya. Alqarya an sa mata alif da lami, ai wacce aka sani, ku shiga garin nan da aka sani, ita ce al-ardal muqaddasa, Baitul Maqdis, gari mai abin girmamawa, gari mai falala, gari ne wanda Banu Isra'il sun gada tun daga babansu Isra'il, shine Yaqub dan Ishaq. Saboda wannan garin nasu ne. Kada a manta sun fito daga wani gari, da garin Misra. Sun fito daga cikin kangin Fir'auna, yadda suka yi shekara da shekaru tun zamanin Annabi Suleiman suke wannan gari. Allah ya fito da su ta hanyar Annabi Musa alaihi salam. To sai aka ce musu su shiga wannan gari al-ardal muqaddasa. Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ku shiga wannan gari ardal muqaddasa, gari ne mai albarka, akwai arziki a ciki da za mu ji, za a samu rayuwa mai daɗi, babu headache, babu ciwon kai, ba fargaba, babu tsoro. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Suka ce annan Musa, ai wannan gari akwai mutanen jabbarin. Jabbarin wato ma'ana azzalimin, masu ƙarfin jiki, masu iya yaƙi, su ne jabbarin. Wasu malamai suka ce min al-amalika, da Hausa ma ana cewa amalikawa. To abin da tarihi bai tabbatar, shin su amalikawan giants ne? Tunda lafazin al-imlaq giant, wato mutumin da kansa zai tabo saman masallacin nan, mu idan mu zo sai dai mu zo daidai kwabrinsa, to wannan giant kenan. To shin su ne a wannan gari, ko kuma saboda iya yaƙin su da kisa da masifa da bala'i aka sa musu al'amalika? To kisoshi kala-kala a cikin tarihi sun tabbatar da wannan. Suka ce inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, hatta yakhruju lil ghaya, har sai sun fito za mu shiga. To da ƙarshe da saki shiga, mai Allah ya yi musu? Sai Allah ya ce fa inna muharramatun alaihim 40 sana. Allah ya haramta mu shiga Baitul Maqdisi shekara 40. To yau a wannan matsalar zami. Hadhihi alqarya, wannan alqarya ita ce ardul muqaddasa, Baitul Maqdis. Sai ce me in kun shiga me za ku yi? Fakulu minha haythu shi'tum ragadan.
Wato in kun shiga wannan gari a bisa tsarin da Allah ya ce ku shiga, za ku samu abinci ragadan. Suka ce ragadada. Me ragadada? Shine nama, nama. Shine a samu naman ganda a dafa shi da hulugub, wanda in ka tauna tauna ɗaya ka haɗe ba wahala. To amma ragadada a nan, ragadan me ake nufi? Wato mutawaffiran, abinci mai yalwa, nan da nan zaka same shi a yadda kake so, a cikin yanayin da kake so, kuma kamar da kake so. Waye faɗin ragadan? Allah ne ce ragadan, ba ni na faɗa ba kai ba. Kaga idan ni zan faɗa, zan baka abinci ragadan a bisa ra'ayina kenan, kwano 2, kwano 3, faranti 2, faranti 5. Amma na Allah ya shallake hankalin ɗan adam. Da sun shiga wannan gari za su samu abinci mai daɗi, wasi, mai yawa, har sai sun gaji, har sai sun ture. Sannan mataki na ɗaya su shiga wannan gari, sai ce me? Wadkhulul baba sujjadan. Ga ƙofar garin nan, garin Iliya, ku shiga garin sujjadan. Wani suka ce sujjadan bi ma'ana shakirina lillah, kuna gode wa Allah, mun gode maka irin ni'imar da kai mana Allah, mun gode maka. Wani suka ce sujudan ay ruku'an ay ruk'an, masu ruku'i. Wani suka ce sujudan bi ma'anar kalima, suna sujuda gocinsu a ƙasa, suna shiga, nuna attawadu, kankan da kai. Idan kina so Allah ya amsa miki addu'a, kar ki haka, ki kankan da kai, ki nuna tawadu, zaki sun koyar da kanki. Mutum ya mai da kansa ba kowa ba, bawan Allah ne shi, faƙirun ne, mabukaci ne a wajen Allah, Allah shine mawadaci. Malamai suka ce a nan faɗinsa sujjadan, sannan wa qulu hitta, sannan ku ce hitta. Hitta akwai ma'ana da yawa. Ma'ana ta farko, wasu malamai suka ce hitta, ku ce la ilaha illallah, shine hitta. Ma'ana ta biyu suka ce hitta, ku ce nastaghfirullah, Allah kan kare man zanubanmu. Wato min hatta ya huttu idza ahatta idza anzala wa azaba, wato Allah ya sauke mana zanuban da muka yi, shine hatta. Wani suka ce hitta, abin da nake fa qulu hitta a nan wajen shine mutum ya nuna nadamarsa, au aqararna, mun tabbatar da abin da muka yi Allah. To wa qulu hitta naghfir lakum khatayakum, a wata ayar naghfir lakum khati'atikum, za mu gafarta muku zunubanku in kun faɗi wannan layi. Wa sanazidul muhsinin, da sannu za mu ƙara wa masu kyautatawa. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Muhammad, shi kuma daga Abdurrahman ibn Mahdi, shi kuma daga Ibn Mubarak, shi kuma daga Ma'mar ibn Rashid, zuwa Ibn Munabbih, zuwa sabon ma'aiki sallam Abi Huraira sallam ya ba da labari game da wannan, cewa lokacin da wayannan mutane suka fito daga wannan gari aka ce su shiga, inda sun shiga salam alam da jin magana da jin bin umarnin Ubangiji da babu matsala. Sai ya kasance wasu daga cikinsu sun yi tsaurin kai. Fa baddala alladhina zalamu qawlan, a ɗaya ayar aka ce minhum, ba to ba dukkaninsu ba, wanda suka yi zalunci. Wato ko ina akwai mutanen kirki, akwai mutanen tsiya, ko ina akwai mutanen arziki, akwai mutanen da ba su da kirki, akwai tsagerun jama'a wanda idan an ce a nan su ba su ba, a yi shiru. Ba misalin ba da masu surutu nake a masallaci, misali nake barwa, ana gane ni, kada wata jahoshi. To a duk lokacin da ake so a samu haɗin kai, a yi biyayya, sai mun sa hana. To masu hanawar su ne irin wa'annan. A yi sallah, ba za a yi sallah ta daɗi ba. A yi karatun Alƙur'ani, ba za mu yi karatun Ƙur'ani ba. A girma iyaye, ba za a yi ba. Duk tsari ba a so a bi. To su ne azzalumai. Fa baddala ai fa ghayyaru, suka caccanza abin da aka ce su. Aka ce fadkhul babu sujjadan, ku shiga ƙofar na kuna sujuda, sai suka dinga zazzamewa suna shiga garin nan da me da wato da kasansu, daga cinyarsu, ko in ce da fito da kalmar da faɗe ta a fili, da duwawukansu, suna zaune suna jin gindi. Wannan menene? Izgilanci ne. A shiga ƙofar nan ana cikin sujuda da yanayin sujuda ko ruku'u da kankan da kai, sai mutum ya shiga na jin gindi. Wato ba za a yi ba, an fi ƙarfi, girman kai, ba su wulaƙanta kansu ba. Sannan aka ce su ce me? Hitta. Sai suka ce habbatun fi sha'ira. Mece ce habba? Ƙwaya a cikin wato zangarniya ta mai ko iburu.
Wato ba za a tuba ba, ba za a yi nadama ba, ba za a yi abin da Allah ke so ba. Subhanallah. Yasa suka ce Banu Isra'ila ko tufa babu, baya tuba. Kan ni'imar da Allah ya masa, aka bashi manna wasalwa, aka masa maganin Fir'auna, sannan aka ce ku shiga wannan gari, ku ci da ku ci abinci ragadan yadda kuke so, kawai ku ce astaghfirullah, Allah mun tuba, mun yi zanibi, ka yafe mana. Sannan shiga da sujuda. Su tana lokacin da Allah ya zaɓi mutane guda nawa? Guda 40 za su ga Allah. Amma duk waɗannan mutane ba sa ji, ba sa tana alherin da Allah ya musu. Allah ce fa baddal ladhi zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai wanda suka yi zalunci suka canza maganar da aka sa musu, ba wanda aka ce su ba shi suke ba. Allah bai ba su haka nan ba. Fa anzalna ala alladhina zalamu, mallan zai karanta mana ita. Na'am.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Hadhihi sunnatullah, wanda ita ce sunnar Ubangiji. A duk lokacin da Allah ya ce ikaza ikaza kaki, to abin da zai zo daga baya ba mai daɗi ba ne. Ko da mutum zai ga yana cin abinci da yake so, yana miƙe ƙafa yadda yake so, daɗi akwai kuɗi, mommy akwai kuɗi, makaranta mai tsada masha Allah, ana kai ki ana ɗauko ki, ko kuma dai za ki tafi a sayyada, amma dai baki da matsala. To amma Allah ya ce ai kaza, mutum ya ƙi, to akwai ran da Allah zai kama shi, akwai ran tasku. Allah ya kiyashe mu. Yasa ba a san mutum mutakabbir, ba a san mutum mai girman kai, ba a san mutum mai tsaurin ido. I so ake a ce da an ce i ka ce na yi, bari ka bari. Suka ce ko wannan matar a gidan mijinta ta huta, yi na yi bar na bari, shikenan za a zo da ke lafiya, kina da dangin miji lafiya, da dangin ki lafiya, da makwabta lafiya, ba za a ci labarin ki ba. Amma muddin zaki ce ba ni na iya, ba za ki ba ki bi umarni ba, sai dai tsarin ki, to hakika ba kwa ki san tsarin ki ba. To wayannan mutane da suka yi canji, sai Allah fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama, sai Allah sako musu da rijis. Malamai suka ce rijis yana da ma'ana da yawa. Wani suka ce azaban, azaba ta Ubangiji kowace iri, ba mu san wace ce. Wani suka ce bi ma'ana maradan ko amradan, rashin lafiya, ko saqaman, mutum na ciwon kai, irin ciwon nan na malaria ta tashin hankali, ko irin typhoid nan, typhoid mai gigita mutane, mutum ga gan shi ya wuri wuri, ciwon hanta, ciwon koda, ko mutum ma gashi nan bayan lafiya ya rasa wani muke damun ka bai sani ba. Asali muke cewa irin wannan cutukan sun kasance azaba ce Allah ke sakowa wanda suka zo kafin ku. To lallai mutum ya hankali, idan ka ga Allah sako maka dame rashin lafiya, ka ce astaghfirullah, Allah na tuba, tubtu ilaika ya Allah, sai wannan ciwon ya zama mai kafara, kankare zunubai. Amma idan mutum ya girman kai, ya fushi, a kawai mu a dinga jarraba mu da rashin lafiya, bacin kasuwa na suwa ne, to shikenan mutum ya lalace. Allah ba a yi masa haka. Mutum ya zama abdan shakura, ba mai yawan gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya maka mai kyau alkhairi ne, ya maka sharri alkhairi ne. So soke ka dawo. Kin nema, kin nema biki samu ba. Wata ta yi jam bata samu ba, aka yi jam da ita, ta yi jamin. Allah kiyaye. Alkhairi ne. Wata tana nan yadda hajiya take cewa bayan sallah za a yi bikin su, amma ba da ita take nufi, misali zan bayar. Sai sallah ta zo ba a yi ba, alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? An haɗa komai an ajiye ready made ake jira, Allah bai kawo shi ba, alkhairi ne. Suka ce fit ta'khiri khair, a jinkiri akwai alkhairi. Duk abin da Allah ya maka muddin ba kai ba ne, kai plan ɗinka, kai executing ɗinsa, ya zama da kyau, to kai ka jawo. Amma duk abin da Allah ya kawo maka, abin da ya fi ƙarfinka, sai ka ce me? La haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi ba dabara sai ga Allah. To wannan ba kai hasara ba, ba kai nadama ba. Allah ya kiyashe mu. Wani suka ce rizan abin da ake nufi sa'iqa, tsawa. Da mutanen da Allah ya aiko musu da tsawa, sai kai a ji tsawa ta cika kunnan, ta fasa ƙirjin, sun mutu. Amma al'umman ma'aikin sallam Allah ya kare mu daga wannan. Allah baya bala'antar mu da irin wannan bala'i.
Saboda Allah ya wa ma'aikin sallam alƙawari ba zai hallaka al'umma saboda irin wannan abubuwa. Allah mu gode maka. Babu laifi ka ga tsawa ta faɗa gidan wasu ta ƙona gidan, amma iyakacin su ko ta ƙona daji ko bishiyoyi, amma ka tsawa ta hallaka jama'a 200, 300, 1000. Allah ya mana alƙawari, alhamdulillah, Allah mu gode maka. Saboda ka rijzan minas sama, yasa ya ce minas sama, suka ce sa'iqa, tsawa, ko wani suka ce sautu ra'adin, sauti na ra'ad, na tsawa, sautin ma kadai toshe kunne. Saboda me? Bima kanu yafsuqun, saboda abin da suka suna aikatawa na kauce hanya. Anan fusuq bi ma'ana wanda ya kauce hanya, fa fasaqa fa hada wa mala wa zaga, wanda ya kauce daga nan, daga tsarin Ubangiji, to Allah ya shigo musu da irin wannan. A cewa darasi ne gare mu, duk mutumin da Allah ya ce kaza ya ki, to akwai rana, ka jira wannan ranar. To amma mu ba a so wannan ranar ta zo, tun kan ta zo ma mun tuba, ya Allah, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Na.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa idh istasqa, wannan ma tini ne ake musu game da ni'ima da Allah ya musu. Ku tuna, ai wazkuru, ku tuna, ko ka tuna musu lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba annan Musa dama da an istasqa. Al istisqa shine talab as-suqya, neman shadafari, Allah ba mu ruwa, Allah sako mun da ruwa, shine al istisqa. Akwai sallar da ake ta al istisqa idan gari babu ruwa, lokacin damina yi amma ruwan sama bai sako ba, to lallai sai a yi taro, a yi gangami, a zo liman ya zo ya juya alkyabbarsa, ya yi addu'a, a zubar da hawaye, a yi nadama, a yi istighfari, a koma ga Allah. To muddin aka yi wannan, insha Allah Allah zai kalle mu da rahama, sai ga gari ya sauka da ruwa da alkhairi, kaga bishiyoyi sun fito da tsirrai sun fito suna marmasawa, tsuntsaye suna kuka mai daɗi, to da rahama Allah ta sauka. Kullum kina son rahama Allah, to wallahi mutum ya dinga istighfari. Kada ki bari rana ta fito ta faɗi baki istighfari sau 100 ba, salatin annabi sau 100, la ilaha illallah sau 100, ba wanda ya sani sai Allah, to wallahi kin tsira. Istighfari sau 100, salatin annabi sau 100, la ilaha illallah sau 100, bal ta ki ƙara subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sau 100, ga sallah kina yi, kin zama waliya insha Allah, kin zama ya aljanna, kawai baki mutu ba ne insha Allah. To amma kada ki nuna mu ne waliyai, jikokin auliya'u, ibada kan ibada, ibada ma gidan mu take. To kada ki wannan, in ki wannan kin yi riya. Me aikin alkhairi so ake ɓoye, kada wanda ya san ma kina yi sai Allah. Wanda kike dan shi shine kadai zai gani, zai ji. To Allah ka ba mu ikon ɓoye al'amuran mu da ayyukan mu zuwa gare ka. Wa idh sasqa Musa liqaumi, a lokacin da Musa ya nemi ko ya roki Allah, Allah ya ba su ruwa. Kada a manta wa'annan mutane Allah ya musu abin alkhairai kala kala. Sun tsallake ruwan Maliya, Allah ya halaka Fir'auna. Aka ba su abinci almannu wa salwa, ɗan shila mala, ɗan shila gasassu masu ɗimi, masu maiƙo. Sannan ga alman, wani abu ne mai zaƙi ya fi zuma, ga haske. Sannan Allah ya ce ku shiga wannan gari Ardal Muqaddasa, suka ƙi. Wani suka shiga suna jan gindi, suna cewa habbatun fi sha'ira. Shine Allah ya sako musu da sa'iqa, rijzan minas sama. Sai Allah kore su, suka bar wannan gari. Shine fa inna muharramatun alaihim 40 sana. Suka tabti cikin sahara, babu gida gaba ba gida baya. Wannan ƙasar ko wannan sahara inda suke shine daidai inda malamai suke cewa ƙasa ce tsakanin Syria a cikin Jordan kenan, da kuma tsakanin Misra, da kuma tsakanin inda Red Sea yake. Sahara ce ƙahila, ƙatuwa, mai girman gaske, mai faɗi, kai ta tafiya a wajen nan. Babu ruwan sama, babu teku, babu komai, babu shuka. To sai kasance ga su da yawa, ga su da dabbobi, ga su da iyalai da 'ya'yaye, suna buƙatar ruwa. Sai suka roƙi Annabi Musa alaihi salam da ya roƙon musu Allah. Wato idan an zo biyan buƙata sai su nemi Annabi Musa alaihi salam. Abin da ya fi ƙarfin su sai su nemi Annabi Musa ya roƙon musu Allah. Amma a lokacin da aka ba su dama su su kyautata wa Ubangiji, ba su ba.
Faqul nadrib bi asaka alhajar. Allah tabaraka wa ta'ala saboda rahamarsa kuma ya kyautata bani Isra'ila. Shi yasa duk wanda Allah ya kyautata masa ya juya Allah baya, ran da Allah ya kama shi ko ihunsa baka ji ba. Allah ya kiyashe mu. Annabi Musa na addu'a nan atake Allah ya amsa masa. Faqul nadrib, sai muka ce idrib me bi asaka alhajar. Asak shine sandan Annabi Musa alaihi salam, asa kenan. To alhajar, kalmar alhajar in ka duba za ga an sa mata alif da lami, alhajar. Malamai suka ce alhajar in ma ya kasance lil ahad. Me lil ahad? Dutsen nan da suka sani, wato sun tau da dutsen nan tintini. Wani suka ce dutsen an sako da shi da Annabi Adam alaihi salam daga aljanna, sai annaba suka dinga gadarsa haka zo wajen Annabi Yusha. Annabi Yusha sai ya bawa Annabi Musa sandan da wannan dutse. Yasa aka ce alhajar, wato dutsen da aka san shi. Wani suka ce dutsen na malmalelan ƙarfe ne, wanda zira'i ne. Zira'i shine daga nan zuwa nan shine zira'i, zira'i 10. Suka ce tsawon Annabi Musa alaihi salam zira'i 10. Mu dukkanin ba ma wuce zira'i 4, 5, 6. Annabi Musa wa zira'i 10 ne tsawonsa. Suka ce amud ne, ƙarfe ne, Annabi Musa ke sanya shi, ake ɗora shi akan dabba. Sannan idan ruwan ya fito ta kowace ɓangare guda huɗu akwai gida, gida guda uku, sai a sami ithna ashara fathatan, sai a samu ƙofofi guda nawa? Guda 12. To nan alhajar in ma dutsen da aka sani ko dutsen da ba a sani ba. Imam Zamakhshari ke cewa nan alhajar zai iya zuwa alif da lami ne lil jins, li bayanil jins, wato kowane dutse. Wato dan ana so a yi magana a irin mu'jizar da Allah ba Annabi Musa, ko dan ana so banu Isra'ila a burge su, su ga lalle Annabi Musa nan annabin Allah ne, wanne ne fa abin burgewa? Su dinga yawo da dutse tare da su, suna ɗora shi kan dabba lokacin da suke buƙata, sai a sako da shi yana wajen Annabi Haruna, sai Annabi Musa da ke shi da sanda sai ruwa ya fito. Ko kuma a duk lokacin da suka nemi ruwa sai Annabi Musa ya kalli dutse, kowane dutse ne a duk inda ya gan shi sai da ke shi sai ruwa ya fito. Wanne burgewa? Suka ce shine dutse a ko'ina. Annabi Musa muna jin kishirwa, ba mu ruwa, sai kalli dutse sai da ke shi sai ruwa ya fito. Sai ce wannan ya fi burgewa, ya fi zama mu'jiza yadda za a yi mamaki a ciki. Saboda haka fanfajarat minhu, suka ce al-infijar wannan shine farkon infijari a duniya, wato fashewa, abu ya fashe, ya explosion, ya fashe. Fanfajarat minhu sanata asharata aina, sai idaniya guda nawa? 12 suka fito daga ciki. Suka ce wannan dutse bangarori huɗu gare shi kamar teburin nan, nan uku, nan uku, nawa kenan? Shida. Nan uku, nan uku, nawa kenan? Shida. Shida ga shida nawa kenan? 12. Shikenan fanfajar min isnata asharata aina. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kowane mutane daga cikin kabilun banu Isra'ila guda 12 sun san mashrabahum, ay mawdi'a shurbihim, inda za su sha wannan ruwa. Ya aka suka sani? Aka ce dan an zo za a daki wannan dutse, sai annan Musa ya kirawo kowace kabila, ya kira mutum ɗaya. A inda ya tsaya ruwan ya fito, to nan jama'a za su bi. Abu ne mai sauƙi, shugaban kabila zo ka tsaya, ruwa na fitowa kai da jama'a ka sai ku bala'i. A tsare a hankalce. Shikenan aka tsara su. Qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Wannan Allah ne ya faɗa, kulu ku ci daga me? Almannu wasalwa nan, washrabu ku sha wannan ruwa mai daɗi. Aka ce ruwa ne azb, mai zaki, mai daɗi, mai kashe kishirwa. Ka san akwai ruwan da ba kashe kishirwa, irin yadda an cika mana gari da fiya wata, fiya wata, fiya wata. Wani fiya watan yadda ka san na rijiya haka yake, kuma ya ci kuɗin ka ya tafi. Wannan kuma ya yi zaki da yawa, daga ji an sa masa chemical ɗin da in mutum na ci ma sai mutu, yana sha sai mutu. Ya yi zaki da yawa. To amma ka samu tsaka-tsaki wanda yake babu laifi, kuma a guji shan wato shan fiya wata daga cikin ledan nan. Ko da rubutun da aka yi, kalar da aka yi, akwai chemical ce aka hada, hadari ne babba, zai iya affected ɗin mutum a cikin rayuwarsa. Saboda haka kulu washrabu min rizqillah, wato duk abin da Allah ba bani Isra'ila rizqi ne na Ubangiji. Kaga an koya mana godiya ga Allah. Duk abin da Allah ya baki kika ci min rizqillahi ne, kika ci alhamdulillah. Fadin sa wannan sai gargaɗi, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, ai la ta'su Ay tantashiru fil ardi fasadan, la tasiru fiha mufsidina, aw la tufsidu fil ard. Kar ku yi fasadi a ban ƙasa. Akul menene fasadi? Banna. Kuma wannan kulu washrabu, mutum baya fasadi sai yayi akala wa sharaba. An gane? Idan mutum ya ci sai ya fasadi. Haka dan adam yake. Amma dan adam yana jin yunwa ba zai fasadi ba. Me fasadi? Banna, saba Allah, abinda Allah baya so, cuta. Sai mutum ya ci. Ka taba ganin barawo bai ci ya koshi ba ya je ya sata? Ai sai ya ci ya koshi ya yi ƙarfi sai ya sata. Haka azzalimi mai ƙwace, mai dukan wani, sai ya ci ya ƙarfi zai sata. To amma sai aka ce kulu washrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Akul kuka rayu kuka bazu a ban ƙasa kuna fasadi. Allah fa ya san banna. Akul kika yi banna, akul na yi banna, sai a zauna lafiya. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد، لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana kulu washrabu min rizqillah, kulu washrabu, kamar da azumin nan, masha Allah, wace rana ce aka sha wahalar nan, malam Adam? An ji jiki a wannan ranar. To sai ga idan an zo shan ruwa, masha Allah, ga ruwa mai sanyi, ga abinci mai daɗi, sai mutum ya goda Allah. Kulu washrabu min rizqillah. Lallai mutum ya kula da irin wannan. Shi yasa ake so idan mutum ya zo shan ruwa ya dinga addu'a. Kan mutum ya sha ruwan nan ya addu'a, ya roki Allah bukatunsa. Ya sa'imi da'watun la turad. Mai azumi yana addu'a, Allah baya kin amsa addu'arsa. Allah ka amsa wani addu'o'in mu. Sannan kada ki sha ruwan sanyi kai tsaye, za ki sha ruwan ɗumi, wani abu mai kamar shayi shayi haka. In an samu dama ki ci dabino, dabino kuma rutab. Mai rutab? Dabino wanda yake nunanne ba bushashe ba. To idan babu nunanne sai a samu bushashe, shine tamar, sai mutum ya ci, saboda yana maganin su ulcer, yana maganin wato harɗewar tumbi da ciki. Wani cikin baya son a masa irin wannan abubuwan. A kul kika ɗauki abu mai maiko ki tura tun farko, kina ganin waina ki hambada, kina ganin kosai ki tura, ai ciki ne, kowa ya samu gurinsa a can. Ciyawa ne ya haka? Ya ce a kowa da gurinsa, su je dan su daidaita. To kada ai wannan, mutum ya kula da wannan, insha Allah ya samu dacewa. Wa idh qultum, ku tuna ko ka tuna musu yadda iyayensu sallam Allah ya bashi dama ya gaya wa Yahudawan Madina, a tuna musu yadda ƴan uwansu suka ga annan Musa. Wa idh qultum ya Musa, ka gaya musu lokacin da suka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu iya haƙuri da abinci guda ɗaya ba. Rashin haƙuri siffa ce ta ɗan adam. Yanzu zaman da aka yi, inda za mu ƙara awa 2, gajiya za mu, gajiya za mu. Inda a ce kullum abincinmu shinkafa, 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 shinkafa kaza, shinkafa kaza, gajiya za mu. Inda za a canza mana a kawo wani kwana da kwanaki, wata da watanni, gajiya za mu. To al'adar Banu Isra'ila yawan saurin gajiya. Suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu iya haƙuri a abinci guda ɗaya ba. Wani abinci ne guda ɗaya? Ɗan shilan nan Da kuma wannan abinci mai zaƙi kamar zuma, farinsa ya fi nono. Kullum shi suke ci. ‘Yan shila masu daɗi kuma ga ƙarin lafiya. Suka ce su ba sa so, sun gaji. Lan nasbir ala ta'amin wahid. To da a ce Banu Isra'ila suna da hankali, in suka ce sun gaji da wannan sai su shiru, kada su ƙara. Amma sai su ƙara magana, fad'u lana rabbaka, ka roƙon mana Ubangijinka. Ba su ce rabbuna ba, wato har yanzu ba su imani ba kenan. Da sai su ce masu hankali, ka roƙon mana Allahnmu, Ubangijinmu. Sai ce fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard. To wannan shine matsalar. Allah ya baki kaza, ki ce baki so, ni iri kaza nake so. Wa ga miki shine alkhairi gare ki? Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Ta mutum ya ki wani abu ta zama masa alkhairi? Wa asa an tuhibbu shay'an, ta kuma ka so wani abu, wa huwa sharrul lakum, ta sharri ne gare ku. Bisa Allah ya gama ayar ce wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. To sai suka yi me ake cewa, suka yi zubar gado, ba su yi amfani da tsarin da Allah ya ba su. Suka wuce makiɗi da rawa, su ga su nan ba na iya sun iya. Suka faɗi ma tsarin da suke so da abincin da suke so. Wani malami yake cewa da Banu Isra'ila sun yi haƙuri, da ba mu san me Allah zai ba su ba, kuma idan Allah ya ba su mu ma za mu samu. Suka ce da Banu Isra'ila ba su ce lan nasbira ala ta'amin wahidin ba, da har yanzu muna cin almanu wa salwa. Da kuma suka ce mun gaji, ba su faɗi abin da suke so ba, da har yanzu da ba mu san irin abincin da Allah zai ba mu fresh mai daɗi ba wahala, da babu talaka. To amma da yake sun samu damar da suke so, sai suka faɗi me suke so. Ka fito wanda mimma tumbitul ardu, na daga abin da ƙasa take fito da shi. Ruwa ya sako a daki ƙasa a yi shuka, sannan a yi renon abin da aka shuka nan har sai lokacin da za a girbe shi, lokaci mai tsawo. Su ku wannan lokacin rana ana yin alfijir kan rana ta fito, almanu wa salwa ya zo. Kawai ku je bayan kafin rana ta fito ku kwaso abin ku kai gida, ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da dare, ka huta haka, ba ruwanka da gona, ba ruwanka da kasuwa, me ka rasa? Tamanin ba sa so, sai suka ce me? Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard minan nabat, daga abin da ake shuka, daga plants, shine nabat na ƙasa. Ba su tsaya ba, sai suka sharhi da ta'aliki da ƙarin bayani, suka ce min baqaliha. Me albiqal? Wato shine duk abin da ke green vegetables, korran abubuwa, siyakuwa da alayyahu da salamsur alaga misali, da kabeji da salad, duk wannan tsarin shine bakal. Ana waƙa lokacin sallah babba, gobe sallah za mu ci naman mai baƙilawa. Baƙilawa larabci ne. Nan baƙilawa da suke faɗa abu ne mai zaƙi kamar cincin, kamar biskit ake sanya shi ake ci da sallah. To amma nan baƙaliha shine abin da yake korayen wato itatuwa, wanda idan mutum tabbas yana ci zai samu lafiya a jikinsa. Ba kullum ka dinga tusa shinkafa ba, kullum ka dinga tusa wake, kullum tuwo, sai ka zama tuwo. Kullum tuwo yake ci, tanin mutum ya zama tuwo, Allah kiyaye. To amma ka dinga sa kwarran nan, yau yakuwa da alayyahu, kuma kada ka sa yakuwa da alayyahu da hulugub, a'a, sun ƙone kayan amfanin. Sai ka haɗa miyan nan ta kusa dafuwa, akwai muka da ake dafa abinci sai free of charge, ba sai kun biya ba. Sai a sa yakuwa da alayyahu nan wajen ƙarshe ƙarshe, sai ka ga yakuwan nan bata ƙone ga baki ɗaya ba, sannan ko amfanin zaka ci shi a jikinka. Haɗin salad, haɗin kabeji, duk abu ne mai amfani. Min baqaliha wa qithaiha. Qitha malamai suka ce shine kamar wato abin da yake kamar jazar, kamar irin salayin wato cucumber ɗin nan alal misalin, da kuma irin salayin kamar karas. Kun ga su wani ɓangare na daban, za ka ci shi ka samu lafiya a jikinka. Wa fumiha, wasu malamai suka ce shine hinta, kamar ibro, kamar maiwa. Wasu suka ce shine asum, wato tafarnuwa. Ga tafarnuwa ta zo. Wa adasiha, da adas suka ce shine wani abu mai kama da ko layin wato wake da yan uwansa. Wake kala kala ne. Ko wannan ƙasar kantin Larabawa nan kaji za ga wake kala kala, da manya manya bula bula, da yan kanana kanana, da jajaye, da farare farare, da baƙaƙe baƙaƙe, duk layin sa adas ne. Sannan me? Wa basaliha, da albasa.
Duk wannan in ka gansu akwai masu amfani, akwai masu cutarwa. In ka gansu waɗannan haɗinsu su sa warin baki, su hargitsa ciki, mutum ya je ya bayan gida mai tashin hankali. Saboda albasa da tafannuwa da wake duk rikici ne. Kabeji, inda aka bi kabeji ka rufe shi ya kwana biyu, in ka buɗe shi sai kaman ƙarshen duniya. Yaƙi za ka gani, ga wari ga abubuwa. Mutum da ya ci kabeji ya gyatsa, gyatsa ba daɗi. To amma ga Allah ya ba su abu mai daɗi, Allah ya ba su abu mai sauƙi, sun ce wannan abin suke so. Hadda bayani. Qala, sai Allah ya ce musu, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Ay atughayyiruna albadal, shine ku kawo wani abu a madadi, shin a madadin abin da Allah ya baku ku canza shi da mai alkhairi da wanda ba shi da alkhairi, ko da wanda ya fi shi alkhairi? Ga wanda ya fi shi alkhairi, ku kawo wanda bai kai shi alkhairi ba. Aka ce adana, wanda bai kai shi alkhairi, bi ma'ana akwai alkhairi a cikin shauran gaba kiɗa, amma ga wanda ya fi shi alkhairi, wanda Allah baku almannu wa salwa daga aljanna. Wasu malamai suke cewa in sun ci almannu wa salwa cikin su baya kullewa, kuma sun kewaya kewa mai sauƙi. An gane kewaya ko? Yawa, ana gane Hausata. Babu tashin hankali. Amma wannan abincin da aka kawo, mutum ya dinga nishi, ya yi basir, ciki ya kulle, haka haka haka. Wani abun ma ya tauri, wani abun sai an kawo taimako, Allah kiyaye. To mutum ya canza abin da Allah ya bashi, allazi huwa adana, ya zaɓi wani abin da yake adana ne, bashi da ƙarfi, bashi da kyau, bai kai ɗayan ba, billazi huwa khair, wanda yake ya fi shi alkhairi. Haka wannan ba sai amfani da me logic ɗinsu. Allah ya baka ka ce dabaraka, Allah ya baka ka ce a kai dabaraka ko abin da kake so. To mutum ya hankali da ƙin abin da Allah ya bashi, mutum ya hankali da bore da abin da Allah ya baka. Shi yasa malamai suke cewa irin wannan in ka samu wani abu sai ka ce khairan, khairan alkhairi. Wani kaza ya abku, khairan alkhairi. Wancan an yi kaza, khairan alkhairi. Addu'a ce. Me aka san khairan? Sharran. To ba sharri ake so ba, khairan alkhairi. To wannan tarbiya mai kyau ce, uwa ta yi wa 'ya'yanta wannan tarbiyar. Inna ya kumbo miya ta ƙone, ce khairan insha Allah. To ya ƙone, khairan insha Allah. Gas ya ƙare, alkiyaye, khairan insha Allah. Lokaci ya yara ba su dawo ba, khairan insha Allah. A saba da alkhairi, faɗin alkhairi, tafa'alu bil khair, ku dinga tafa'uli da alkhairi, faɗin alkhairi, alkhairi, alkhairi ko da yaushe. Sai gida ya zama na alkhairi. To da addu'a ce. Duk mutumin da ya addu'a bakin sa ya dace da mai maganar mala'iku, ya tsira. Sai su ce amin, sai Allah ya amsa masa. Sai Allah ya ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ihbitu, ku fita daga wannan gari, ay ukhruju minha. Misran haka ya zo mu nawan, haka jumhur qura suka karanta misran, amma asali Misra ne, amma an nawwana shi. Mai tanwini abu da aka ji sautin nun guda a ƙarshe, misran, kamar kitabun, kitaban, kitabin munawwan. Amma kitab alga misali ba munawwan ba ne. To rashin tanwini ana samun sa a kalman da yake wato mamnu min as-sarfi, ba a sarrafa shi. To kamar lafazin misran, misr, asalin misr gari, kuma akwai gari Misra. To shin Misra ake nufi inda suka fito wata da watanni ko shekara shekaru? Malamai suka ce a ai sun bar Misra tuntuni. To wani Misra ake nufi? Inda suke a wannan guri, ihbitu misran ai qaryatan min alqura, gari daga cikin garuruwa, ku fita daga wannan garin. Kuna so ku yi noma? Kuna so ku noma yakuwa da alayyahu da gurji da albasa da tafannuwa da wake? To ku fita daga nan, nan ba ku same shi ba. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Haka Allah ba rawasu. Fa inna lakum ma sa'altum, this what you seek, abin da kake nema kenan, to Allah zai baka. Ku ji Allah ya baku. Aka ce banu Isra'ila suka fito daga wannan gari suka tafi ƙasa da ake ruwan sama, sai sun jira ruwa ya sauko, sannan suka ɗauko fatanyoyi aka dinga dukan ƙasa, ana gyara ta, sannan a samo iri a shuka.
Dama abincin sun saba ci. A garin Misra, gari ne mai albarka garin Misra. Akwai ruwan Nil. Ruwan Nil ana noman rani, ana noma lokacin damina. Damina ba ta da ƙarfi da yawa, amma akwai noman rani saboda akwai ruwa. Albasa da wake abincin mutanen Misra ne. Yanzu kika je Misra, abinci mai arha shine wake full, don sa full mudammas. Wake ne ake dafa shi ya dahu ya lugub, a sanya masa haɗin tumatiri na kakke kamar miya, a jujjuya shi. Sannan ga wani biredi sunansa al'aish. Mai al'aish? Rayuwa. Wato in baka ci ba babu rayuwa, in ka ci za ka samu rayuwa. Mai daɗi mai ƙanshi da shi ake haɗawa. In mutum ya ci ƙarfe 8 na safiya har magariba dam zai ji shi. Irin yadda mutanenmu na ƙauye suke cin me? Ba zai ga me suke ci da safe? Da safe fa, da safe. Da safe. Dumame. Ku san dumame? Ba ku san dumame ba ko? Dumame shine abincin jiya, tuwon jiya a dumama shi da safe. Idan mutum ya ci sai tafi gona, sai ta aiki, ta dukan ƙasa, sai yamma ya dawo. To irin wannan wake idan mutum ya ci ya shiga aiki har yamma, har garin Misra yake da abinci, sun san wannan abinci. To fa inna lakum ma sa'altu. To tunda Allah tabaraka wataala ya musu ni'imoma masu ɗimbin yawa, amma banu Isra'ila ana nuna masa saiti yana karkacewa, ana masa hanyar hutu da jin daɗi yana karkacewa. Duk wulaƙanci yana jawo kansa, duk ƙasƙanci yana jawo kansa. Su sai Allah ce me? Wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskana. Abin da kuke so kenan, sai Allah ya sa musu adh-dhulla, shine sagar wa haqar, wulaƙanci. Mutumin da zai zo sai ya tagumi yana jiran ruwan sama ya sauka, ba kuɗi, ba sisi, ba abinci, talauci. Shine wal maskana, babu sisi, babu kobo, babu taro, babu taro. Sannan ruwan sama ya sauka, sannan ya zo ya noma, sannan ya sa iri, sannan ya sa taki, ya dinga bibiyar shukan nan haka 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 har sai ta girma. Sannan wani abincin ba haka kawai zaka ci shi ba, sai ka masa aiki. Allah ya sako musu da me? Azzul, wulaƙanci. Wal maskana shine talauci. An kirawo miskini miskini saboda miskini mina sukuni. Suka ce saboda rashin kuɗinsa sai ga yayi shiru, bai cika surutu ba, talaka ne. In ga mutum na zo na ihu yana magana kaza kaza kaza, mun yi kaza mun yi kaza, mai kuɗi ne. Talaka wani ihu zai yi? Ba abin da zai ci. Wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Wa ba'u ay raja'u bi ghadabin min Allah. Suka dawo da fushin Ubangiji wanda istahaquhu, dama sun dace fushin Ubangiji ya hau kansu. Kai tintini tun magana ta farko suna fitowa daga inda Allah ya hallaka me? Ya hallaka Fir'auna. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kafircin farko kenan. Tun daga nan aka mata a ce musu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Fir'auna ya shekara shekaru yana mai da ku bayi, yana kashe ƴaƴayenku, yana mai da ƴaƴanku mata bayi wulaƙantattu. Ku ne third class a garin Misra. Sannan Allah ya zo ya nuna mu'jiza ta annan Musa, Allah ya hallaka Fir'auna gabaki ɗaya. Ku tsallake, kuna tsallakewa sai ku mutane suna bautawa bishiya da gumakansu. Sai ku ce ya Musa ij'al lana ilahan, ka sanya mana Allah kamar da suke da alloli. Ka manta da wani Allah ne tsaye da kai daga wajen Fir'auna? Wani irin mutane ne banu Isra'ila, kuma da gangan abin da kuke so ne ba za mu yi ba. To irin wannan kar ki aure miji mai irin wannan. In mijinki na irin wannan sana'ar, mai gida a so kaza, ba za a so ba. Mai gida za mu je ba inda za ki je, ki dinga masa alƙunuti, Allah shirin mijin nan, Allah sanya masa farin ciki, Allah ba shi arziki. Wasu ayin talauci ne ke jawo. Kar ka aure mace mai irin wannan. Ake ba mu labari wata mata ce a gidan akwai zakara. Shi mutumin arziki ne, ga kyauta ga bayarwa. Toron juma'a zakaran nan masha Allah katon zakara yana cara lokacin kiran sallah. Sai ce wance da Allah kan mu da daga sallar juma'a ki yanka mana zakaran nan. Ta ce to sai ka dawo. Mutumin ne tafi aiki, ya tafi ofis, Yana zuwa ga abokinsa amininsa, ya ce yau jakara, yau jakara za mu ci, yau jakara. Hausa ba ta mutuwa. Ya ce yau jakara za mu ci. Bayan awa ɗaya ya ce yau za mu ci jakara, yana tuna masa. Bayan awa 2, yau za mu ci jakara. An daɗe ba ci zakara ba. Malam mutumin naka je aka yi sallar juma'a aka dawo, ya ɗauko abokinsa suka zo. Ya ce yana shigowa gidan, farkon sautin da ya fara jin sallama a kunnensa, kukuruku. A tana mutum yanka zakaran nan. Wata saboda mai gida ya bata mata rai, ba za a yi abin da kake so ba. Ba a tsaya nan ba, da ma ta yi abincin kirki, yar shinkafa, yar dafa duka, yar wani abu dai mai kyau ta faranta masa miji tunda faranta masa rai tunda zakar ba yanka ba. To ga wani abu a madadi, ba ta yi ba. Kun san me ta yi? Garin kwaki ba gyada, da ma da gyada ma, to garin kwakin zalla aka kawo, garin kwaki da ruwa a ci. To irin wannan hali ne na Banu Isra'ila, wato karin misali na hali na Banu Isra'ila, abin da ake so ba su yi ba. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai fushin Ubangiji, azabarsa ta sauka gare su. Allah kai mana afuwa. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Me yasa Allah sako da me fushinsa, ya sako musu da wulakanci da kuma talauci? Zalika bi annahum, sun kasance yakfuruna bi ayati Allah, suna kafircewa ayoyin Allah. Yanzu inda zan tambaya, aya bayan aya nawa Allah nuna Banu Isra'ila? Na san za a yi ƙirga mu, za a yi bani 5, akwai wanda zai ban 10, akwai wanda zai ban 15, amma sai su kafirci, sai su yadda da ita. Abinda Allah ke so ba za su yi ba. Sannan ba tsana ba, waqtunan nabiyina bi ghairi alhaq, sunan kashe annabawan Allah ba gaira ba sabab. Kai ma inda gaira ma da sabab din, inji Bahaushe, in ma akwai dalili, to ba su ya kamata su kashe annabin Allah ba, ko ba su ne alƙalan ba, Allah shine alƙali. Bi ma'ana ba su da iko su kashe annabin Allah. To amma Banu Isra'ila idan ba samu abin da suke so ba, sai su kashe wa annabi. Ya ishe su da wa'azi, ya ishe su da gyara, sai su gama da shi. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Abin da ya same su daga fushin Ubangiji, sannan ya zo gare su na daga wulakanci da talauci, sannan sai karance abin nan da suke samu ba su samu ba, Allah sai ya musu ti wulakanci da tafiya cikin tashin hankali 40 sana, shekara 40 ya tihuna fil ard. Ta kaka suka samu wannan? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadu. Saboda sun saba Allah, suna i'tida. Me i'tida? Shine shiga hakkin da ba naka ba, wuce gwana da iri wajen fadawa akan hakkin da ba naka ba. Daga ciki ya hada hadda zalunci da sata da girman kai da mugunta, duk wannan i'tida'i. Ga gidanka ga gidana, sai ka faɗo gidana. Ga gonarka ga gonata, sai ka zo da shuka ka faɗa cikin gonata. Wannan i'tida'i. To duk wani laifi Banu Isra'ila sun ɗauko, duk wani sabo Banu Isra'ila sun ɗauko, sun amfani da shi akan annabawan Allah. Babban laifi ma su kashe annaban Allah gaba ɗaya. To wannan darasi ne mai girma gare mu. Lalle mu yi Allah biyayya, abin da Allah ya ba mu gode, kada mu yi Allah shishigi, kada mu ce da Allah ba mun iya, Allah mu zami ba kai ba. Subhanallah. Mu guji rijis azaba Ubangiji, mu guji fushin Ubangiji, mu guji Allah Tabaraka wa ta'ala ya balance mu da mai wulakanci da talauci. Sallam ya kasance duk safiya yana roƙon Allah, Allah ya kiyaye shi daga me, ya kiyaye shi daga me? Talauci. Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqr. Ya Allah ka kiyashe ni daga sharrin kafirci, muguntar kafirci, bala'in kafirci da me? Da bala'in talauci. Duk wannan bala'i bala'i. Shi yasa suke cewa mutumin da salima, mutumin da ya tsira a rayuwarsa shine mai yawan addu'a. Yawan addu'a, ya Rab, ya Allah, ya Allah. Kai mutum ya da tunaninsa, yanzu in ne kaza zan yi kaza, in ban kaza ba zan kaza. Dabaraka, a'a, sai Allah baka da dabaraka, kai ta shan wahala.
Daga hannu, daga hannu, shiga sallah, sa goshinki a ƙasa, ki yi sujuda, ki roki Allah. Nan da nan insha Allah Allah zai amsa miki addu'a. Za mu tsaya a nan insha Allah. Sati mai zuwa shine ƙarshen tafsirinmu, Asabar kenan. Lahadi kuma za mu ɗan rairaye, sannan ba da kyautar da za a yi, sannan kuma mu sallama insha Allah.